بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وخلفنا خيرا منها. Allah ka ji kan mamanmu, Allah ka gafarta mata, Allah ka yi mata rahama, Allah ka yafe mata dukkan kurakuranta, Allah ka bata aljanna. Jiya bayan mun kammala ta'aziyya, wato jana'iza, na koma gida saboda wasu larurori, ban samu dawowa ba. Yau kuma saboda rasuwar mahaifinsu Malam Jamilu Maraban Jos, mun je shi ma an gabatar da jana'iza. To sai zuwa ɗazu kuma muka taso daga gurin. Malam, muna gabatar ma da ta'aziyya. Allah ya ji kan baba, Allah ya gafarta mata, Allah shi yafe mata jinya da ta yi, kuma Allah ya sa ya zama kafara a gare ta. Yan uwa, wannan mutuwa dai kowa ya sani cewa tana kaina, tana kan kowa da kowa. Saboda haka tazawwadu lillazi la budda minhu, fa innal mauta maw'ida kulli hayyin, atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta biduni zadin. Mu yi guziri ga abin da ba makawa, ita ce wannan mutuwa, domin mutuwa alƙawarin duk wani rayayye ne. In dai kana da rai to zaka mutu. Nassoshi na Alƙur'ani Allah ya tabbatar mana da haka. Ba mu ba ma, duniyar gabaki ɗaya duk wanda ke cikinta zai ƙare. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Saboda haka mu yi wannan guzirin. Kowa dai yana kallo yanda ake ta tafiya. Tun muna zuwa jana'izar wasu, wata rana jana'izar mu za a zo. Tun muna zuwa ta'aziyar wasu, wata rana mu ma ta'aziyar mu za a zo. To kowa ya shiri. Iya abin da Allah Maɗaukakin Sarki mutum ya ga zai iya na aikin alkhairi ya kwatanta. Kuma dukkan abin da zai zame mana musiba a rayuwarmu da musiba bayan mutuwar mu, sai mu guje shi. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dukkanmu mun sani, tunda Allah halicci wannan duniyar ba wanda Allah ya fi so irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma haka Allah ya aiko mala'ika Jibril ya gaya wa manzon Allah: "Ish ma shi'ita fa innaka mayyitun." Ka rayu duk yanda kake so, kai mai mutuwa ne. To tunda ko Allah ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka, to ina tunanin babu wanda zai tsallake, domin Allah subhanahu wataala yana cewa: "Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fahumul khalidun." Allah ya ce ba mu sanya mu wani dan adam gabanin kai zai dawwama a wannan duniya ba. To yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai wafati ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, akwai wanda zai dawwama? Kun ga babu. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, walakinnaha tafna wa yafna na'imuha wa yabqa adh-dhunubi wal ma'asi kama hiya. Inda wannan duniyar za ta dawwamar da mutanen da ke cikinta, to da yanzu annabi yana raye, da yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wanzu a wannan duniyar. Sai dai duniyar ma tafna, mai karewa ce, ni'imar duniyar ma mai karewa ce, babu abin da zai saura daga zunubai sai sabo. Sa'annan aikin alkhairin nan shine mafita a gare mu. Duk wanda ke son ka a duniya kwana 10 ne. Watan sanal ahibbatu ba'da ashirin min al-ayyami lan tara na'ihati min an-nisyani illa lil hibati wa qad sirna idhaman baliyati. Duk wanda ke son ka a duniya, duk ran da ka kwana 10 a kabari, to soyayyan nan za ta fara ja baya, za ta fara ja baya. In ka ga an tuna ka, wani aikin alkhairi ne ko wata kyauta da kake yi. To muna roƙon wannan babban rashi da muka yi da babu yanda za a cike wannan gurbi, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ji ƙar wannan baba tamu, Allah ya mata rahama, Allah shi yafe mata kurakuranta, Allah ya bata aljanna firdausi. Rayuwar malam da ƴan uwansa da mu gaba ɗaya, Allah ya sa ya amfane ta a cikin kabarinta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To mai shari'a a Malam Alƙali Abubakar Salihu Zaria, Allah ya saka da alkhairi, wanda ya zo da shi aka yi jana'iza, kuma da su aka yi rakiyar jana'iza ɗin. Su abinda muke ji yanzu, su yanzu cikin sun riga sun wuto da jin wannan abin. So wani abin idan ana faɗa maka shi, ko da ka yadda haka abin yake, to ran da duk kuma ka ga abin ido da ido, to labari kuma sai ya canza.
Lokacin da Annabi Musa ya je miƙati, yana can Allah ya tambaye shi, ya ce masa: "Wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa?" Qala, ya ce: "Hum ula'i ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda." Allah ya ce: "Qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-Samiri." Sanda Allah ya bashi labari ya ce ai Samiri ya batar da su, Annabi Musa ya yarda, dan ya san maganan Allah gaskiya ce. Amma da ya dawo ya ga mutanen da ya bari akan tauhidi, kafin ya je ya dawo har sun koma bautar ɗan maraƙi. To ganin abin da kuma aka ba shi labari sai ya bambanta. Wannan dalilin yasa ya ɗauki allunan Attaura da ya karɓo ya jifa da su saboda tsananin shiga tashin hankali. Bayan koda da aka ba shi labari ya yadda, amma gani. So Allah yana da hikima wajen gudanar da abubuwa da yawa. Za a fahimci wannan yana daga cikin hikimar da ya sa Allah ya zaɓi annabi ya biyo layi na maraici, ba don komai ba, don sanda ake maganan mara ya fi kowa sanin zafin system ɗin. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa masa wannan a matsayin ni'ima cewa: "Alam ya ji duka yatiman", ashe ba mu same ka kana maraya muka tattaro ka muka yi maka ainihin wato makoma ba. Ina faɗa, ina ƙara faɗa cewa idan akwai wani mutum da ka san yana son ka, yana ƙaunar ka a duniya, to wallahi mutumin da kake da tabbas a kansa akan wannan soyayyar, lamba ta ɗaya ita ce uwa. Wallahi ni na faɗa kuma na ƙara faɗa, ta sha yin addu'a ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, tana cewa kada Allah ya jarrabe ta ya zamanto ita ni zan fara yin gaba in bata. To wane mutum ne kake ganin zai zaɓa wa kansa rayuwa ya yi taƙadimin taka a kan tashi, ta yadda har addu'a yana iya yi cewa Allah ya sa ita ta yi gaba kai ka zo daga baya? Ba ta so Allah ya jarrabe ka kai kana ɗanta ta kai gaba ta biyo ka daga baya. Wallahi ba wanda zai maka wannan in ba uwa ba. Yasa nake ƙara ba da shawara, wanda da Allah ya taimake su yanzu suna da ragowar iyaye da saura, to su yi haƙuri a rarrafa a rabu ainihin wato lafiya. Da ka ga sanda ka taso kai kana ƙarami, su fatan suke ka rayu, amma su in ka girma kowa addu'a yake yi maka cewa Allah ya raba ka lafiya da su. So duk wannan yana daga cikin abin nan, musamman lamarin iyaye mata, al'amuransu ya bambanta, ba za ka iya kiyasin shi da kowane irin abu ba. Saboda haka kullum wanda duk suka zo nan gurin, addu'ar da nake musu, wanda yake da iyaye suna da rai, ina roƙon Allah shi ma ya masa arzikin rabuwa da iyayensa lafiya. Wanda kuma iyayensa suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama su ma. Kuma gaskiya ina godiya mara adadi, tunda na san waɗannan addu'o'in da mutane suke yi a yanzu yana daga cikin abin da yake taimakawa mamaci, dan umarnin Allah ne cewa ya ƙulu na rabbana ghafir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Allah ka gafarta mana, sannan Allah ka gafarta ma ƴan uwanmu waɗanda suka riga mu zuwa lahira da imani. In na kalli abubuwa da yawa wanda take sun ci, to wallahi sai dai mu kwatanta, amma ni na san ababen da take yi, musamman abin da ya shafi harka ta sadar da zumunci. Wallahi za dai mu iya ƙoƙarinmu, amma da wuya mu iya yin abin da take, wallahi da wuya gaskiya. Saboda haka Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama. Mai shari'a, muna godiya a madadinka da 'yan uwa da suka zo da waɗanda suka zo kuma suka tafi. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.